Babu abin da mace take buƙata a rayuwa kamar goyon baya don ganin ta cimma burinta a rayuwa. Kasuwanci ne, harkar aiki ne ko kuma karatu. An ce duk macen da kuka ga ta yi zarra a rayuwa, to tana da babban wanda yake goya mata baya kuma yake bata gudunmawa don ganin ta cimma burinta a rayuwa. A yau shirin Mata a Yau zai karkata akalarsa ne wajen ganin gudunmawa da maza ya kamata su ba wa matansu domin ganin sun cimma burinsu a rayuwa. Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Fatima Tahir Abdullahi. A yau ni ce zan ja ragamar shirin Mata a Yau tare da 'yan uwana abokan aikina. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannun mu da zuwa.
Yawwa, sannun mu dai.
To masu kallon mu, za mu shiga cikin maudu'in namu wanda gudunmawa da ya kamata maza su ba wa matansu domin ganin sun cimma burinsu a rayuwa. Kar ku manta, kafin mu kawo muku shirin nan sai mun yi nazari, sannan kuma sai mun yi bincike mai zurfi kafin mu kawo muku shi. To, kun ji dai maudu'in namu na yau, gudunmawa.
Ai ni wannan maudu'in specialty na ne ai.
Ok.
Allah Allah nake yi dama mu zo a yi magana a irin A irin abu na wannan, saboda kisan a yanayin yadda muke, mace ita dama mace natural tun a zamanin da an saba a ɗan ɓoye ta, kin gane, ita ba a santa da ta fito ba.
A irin wannan.
Kin gane, amma yanzu zamani ya zo da cewa mace za ta yi likita, za ta yi ɗan sanda, kamar yadda duk mun yi hira a nan, mun yi hira da civil defense ma a nan wurin, kuma ta nuna mana lafiya lau yadda rayuwanta yake tafiya. Mun yi na uniform, an yi na health center, kin gane, an yi na abubuwa da yawa da yawa.
Amma zamani ne ko kuma ra'ayin miji ne? Saboda ko a zamanin dama wasu matan suna ɗan kasuwanci a cikin gida haka.
Ai, zamanin ne ya taho da Suna kasuwanci a cikin gida, amma da yawa yanzu za su kalle ki su ga miki abin da ya sa ma suke son kasuwancin nan kar ta fita ne. Da yawa za su kalle ki su ce miki su AI gara kuma ina so kowa yana son a ce za a yi kasuwanci, ba fa kowa ne fa ya iya kasuwanci ba. Da ni da ke mun zauna mun yi show a nan wurin da na ana ta maganar kasuwanci, sai dai na dinga fidda idanuwa saboda ban san me ake faɗa ba. An kira mai kasuwanci ana ta maganganu, amma saboda ni ba ta nan ne hanya na ba, ba ta nan hanya na ɗauka ba.
Passion ɗinki ba.
Yawwa, kuma amma kuma ba wai bana komai ba ne ba, kuma ba wai it's not like I'm not independent, kin gane? So bayan da za ka ce wai kai wai lalle lalle sai kai abin da kake so ne za a ce wai yanayin yadda za a tafiyar da rayuwa. Ba fa wai na ce kada a yi hakan ba ne ba, amma ai shi dama zamantakewa dama ai zo mu zauna zo mu saba ne, compromise ne. Yanda kai ma fa kana da dreams ɗin ka fa da ka aure ta, kana son ita ma fa ta goyi bayan ka. Ya za ka ce kai ma kai yanzu kai ba za ka goyi bayan ta a yi abubuwan da ya kamata ba?
Ni dai abin da na sani a wannan arewan da muke, tsirarin maza ne, tsirarin magidanta, ke har iyaye ma, tsirarin iyaye maza ko kuma tsirarin maza magidanta su ne suke tallafawa matansu su ga cewa matan sun cimma burinsu. Ba don komi ba sai don saboda al'ummar da muke ciki ta riga ta sa wasu kansu mazan da ma mu matan cewa ƙarshe ƙolin ƙolin burin da zaki cimma a rayuwa shine kiga cewa kin yi aure.
Aure.
So da zarar kin yi aure baki da kuma wani buri, which kuma ba haka ba ne ba, tunda tarihi ma ya nuna cewa mace tana da damar ta samu wani buri bayan aure. Aure shi ba shine ƙarshen rayuwanka ba, ci gaba ne, wani hanya ne, wani gaba ne da kake zuwa a rayuwanka, kuma sai ka ci gaba da ɗora wannan rayuwan.
Gaskiya. It doesn't mean dan kayan
To
Yawwa, dan kayi aure shikenan rayuwanka ya canza.
aure kawai duk wani burinka.
So abubuwan da ya kamata a ce miji ko kuma in ce magidanta sun yi, ɗaya daga cikin hanyoyin da wanda ya san ya kamata zai bi ya dafa matar shi, ya sa irin ya yi yawa ya tallafa mata ya ga ta cimma wannan burin, ko da bai ɗauki kuɗi ya bata ba.
Ya tallafa mata.
Dan duk sanda aka ce a tallafa wa mace ko kuma ka tallafa wa matarka, wani sai ki ga ya ce to jari ne, ni ban da ma jarin da zan bata. It's not all about that, kin gane? Ka zauna ka saurare ta ma, ka ji ma me take so ta yi, shi ma wannan tallafi ne. Saboda wani ba zai ma zauna ma ki ce mishi ai ke kina son ki wani abu ba, tunda to har me zaki so ki yi? Ki riga kin aure ni, muna haifan 'ya'ya, me kuma zaki so ki a rayuwa?
To, Asma'u, bari in miki wata tambaya.
Akwai su.
Okay.
Hafsa ta ce ba sai ka ɗauki kuɗi ka ba ma mace ba.
Na gane.
To wani ta ina, ta wani ɓangarori za ka bi don ka taimaka mata ko da a ce baka ɗauka kuɗi ka bata ba?
A'a, to ai kisan yanzu ta wannan yanayin yanda aka taho a cewa ba sai ka ɗauki kuɗi ka bata ba ko? Kisan ba kowa ya san wannan ba, kamar yadda kika ce cewa ba kowa ne ya san ya kamata ba. Ba kowa ne ya san wannan ba, zai ga shi ai tunda yana da kuɗi yana da komai, ke.
Me kike nema?
Independently as mutum ma baya miki kallon ma kina da tunanin ki ma, kin gane? Kina da tunanin, kina da drive ɗinki, ga abubuwan da yake sa ki ki tashi kullum. Kin ga ba wai kullum ne aka ce ka tashi ka ɗaura sanwa, kai wankan yara, kai wancan, shikenan kai same routine, shikenan kai baka da wani rayuwa ba.
Same routine.
Sometimes ma wallahi macen ma ko tana da abu kala biyu ne. Akwai wacce ita ta san me take son ta yi, tana shakkan ta tare ka da shi saboda ta san kai wani irin mutum ne. Sannan kuma akwai wata wacce ita bata ma sani ba, sai ka riƙe hannunta saboda kai ka ga potential ɗinta, ka ga wani irin mutum ne ita, sai ka riƙe hannunta ka tafiyar da ita, ka nuna mata cewa kai na ga kina
Gaskiya saboda wasu mazan ma suna auren wasu matan tun ba su san kansu ba.
To ai yanzu ai is like yanda aka ce ai mace she's like an empty verse to kai namiji, saboda kai dama namiji an san ka da kai jagoran gida ne, kin gane? In fa azzalimi ta samu ta aura, to ba abin da zai cika wannan verse ɗin da shi sai mugunta. Kuma that is all she abin da kaɗai za ta sani kenan.
Kin san wani abu ko? It's quite unfortunate. Yauwa, abin takaici ne irin al'umman da muke ciki. Yanda yanzu in namiji yana tallafawa matar shi, yana ƙoƙarin ya dafa mata ta cimma burinta, ana ganin shi a matsayin sususu.
Sai a ce ta shanye shi.
Ta gama da shi. Ta shanye shi.
Ana ganin shi a matsayin a'a, ko ma bata shanye shi ba, ko ma ba a ce ta shanye shi ba. Za a ce kawai shi dama shashasha ne
Kamar bai da kishi.
Kisa kuma fa yana farawa fa tun a smallest thing, like kamar ya ce matanka tana business, kana yawan sa ma business din matanka a status ɗin, ya ce wai kai baka da aiki sai sa matanka a status kullun, sana'anta, sai dai ka dinga ɗaukar sana'anta kana sa a status.
ma. Kin ga wasu hanyoyin da Wasu hanyoyin da miji zai yi ƙoƙari ya tallafa matar shi, kamar yadda nake faɗa ɗazu, ko da bai bata kuɗi ba, yanda na ce ya saurare ta. Kin gane? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya ƙarfafa mata gwiwa. Kamar yanzu wurin karatu, akwai matan da suke son karatu amma kuma sun yi aure da wuri, maybe ma ba su gama wannan karatun ba. Za ki je makaranta, ga karatu, ga miji, ga 'ya'ya, yana da ƙarfin wahala. Wata rana za ki karaya, ko kina da exam ko kina da test, ki ga ke ba za ki iya ba. Ko bai baki kuɗi ba, akwai irin encouragement ɗin da zai baki.
Akwai self doubt ma da za ka so.
Ya ce miki za ki iya, ki je ki in ma wani abinci ne ko wani abu zai iya taimaka miki da shi a cikin gida. Ba dai shi ba ne da 'ya'yan shi, ki je ki karatun ki ko ki exam ɗinki ko wani abu, ki dawo gida.
Hafsa, ɗan sha ruwa, bari mu je mu dawo. Masu kallon mu, yanzu hirar ta fara ɗaukan ɗumi. To insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. In muka dawo za mu karɓi baƙuncin Injiniya Usman Ali Balarabe, shahararren ɗan kasuwa. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muka karɓi baƙuncin Injiniya Usman Ali Balarabe. Yallaɓai, sannunka da zuwa.
Yauwa, sannunku.
Sannu da zuwa.
Barka da zuwa teburin mata a yau.
Zuwa.
To, na gode sosai da wannan gayyata da aka bani. Sannan kuma wannan shine in ce karo na uku da na zo wannan gida.
Masha Allah.
Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin, alaikum salam.
Salam. To, yallaɓai, in ba za ka damu ba, muna so da Allah za mu ji ɗan takaitaccen tarihinka. Kai injiniya ne kuma ɗan kasuwa. Yaya daga nan aka koma nan?
To, bismillahi. Sunana Usman Ali Balarabe. An haife ni a Kano. Na yi primary school a Kano, Badar Nursery and Primary School. Sannan kuma na yi karatun secondary school shi ma a Kano, Hassan Ibrahim Gwarzo. Daga nan kuma na samu admission a Jami'ar Bayero University, inda na karanta electrical engineering, na gama da upper class. Daga nan kuma na samu dama na tafi ni karatu a inda na yi masters na control and instrumentation engineering. Na gama da first division, first class kenan. Daga baya kuma nan na dawo ne masters in international relation and diplomacy a ABU.
Masha Allah. Duk dai.
Sannan kuma na dawo ne masters a business administration a BUK.
Again.
Mu ne pioneer na Dangote Business School. Daga nan kuma yanzu ina yin research ina akan development finance a Jami'ar Keffi. Muna virtual classes yanzu, muna shekara ta farko kenan inda nake yin PhD.
Ah, masha Allah.
To, me ya Me ya kai?
Sannan na yi aure, ina da mun faɗi.
A gaskiya kar ta kashe TV ko tana kallo.
Wato ina da 'ya'ya guda uku, Amira, Hanif da kuma Ilyasu.
Ah, masha Allah, Allah ya musu albarka.
Kuma matata is a medical doctor.
Ah, wannan gidan biro da takarda ne.
Doctor academic da doctor na asibiti. Ah, kowa doctor doctor ne a gidan.
So, Masha Allah.
To, yallaɓai, daga wannan kwalayen an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Ni yasa ni ma ina son koma makaranta.
Har na hango ka a ofis a bayan benci da biro, amma kuma sai muka ji kasuwanci kake yi. Ya aka yi haka?
To, kin san Kano, tarihin Kano, duk wanda yake Kano ɗan kasuwa ne.
Gaskiya ne. Wannan haka ne.
Gaskiya ne.
Kuma ɗaya daga cikin magabata, ina jin a cikin ku ina ganin akwai wadda ta ce bata iya kasuwanci ba. To, shi kasuwanci, in dai za ka je kasuwa ka sai kofi ko kuma ka sai da mota ko ki sai mota, ka yi kasuwanci.
Na gani, na gani.
Babu wani definition da ake, wani unique definition na cewa wane ɗan kasuwa ne ko kuma wane ba ɗan kasuwa ba ne. Sannan ke ma 'yar kasuwa ce, the only thing baki samu manner of approach ko kuma baki samu yadda za a yi coaching ɗinki ba well, ko kuma yadda za a yi mentoring ɗinki don ki fahimci menene kasuwancin.
Yawwa, to.
So yadda ina jin shine shine ina jin damuwar da take ƙasa.
Na gode ma da kai magana. Na gode da kai magana mentoring, cewa ni ban samu mai mentoring ɗina ba ne ya kai ni zuwa kasuwanci In ga potential ɗina na kasuwanci.
To kuma gashi yanzu kin samu. Yanzu kuma gashi kin samu.
Yawwa, kuma na gode.
Sannan bayan wannan, na taso a gidan kasuwanci.
Yawwa.
Ce kakanninmu 'yan kasuwa ne, kusan ce tarihinmu a Kano mu Agalawa ne. So ina ganin
Gado dai ba karambani ba.
Ko Barbushe ko kuma in ce Tsumburbura, ba wanda zai ce ya riga mu zuwa Kano.
To fa.
Gaskiya a tarihi. Mun yi basing a Goron Dutse, daga baya muka extending kamar irin su Gora da wani gari da ake kira Agala a Madobi. Duk wajaje ne inda kakanninmu suke da warehouses, inda ake daga nan ake ɗaukan za a haɗa kaya wanda za a tafi da su fatauci zuwa Akara, wani gari da ake kira Gwanja.
To.
So ina ganin wannan shine abin da ya yi motivating ɗina, kuma mun taso a gidan kasuwanci.
Masha Allah.
Mahaifina ɗan kasuwa ne, sannan kuma shi ma mahaifiyarsa 'yar kasuwa ce.
Kai ma ɗan Ah, lallai.
Su kasuwanci nasu asali ne.
Kowa ɗan kasuwa ne.
Wannan naku a jini.
Akwai brother na ma medical doctor ne, shi ma ɗan
Gado ne.
Amma ɗan kasuwa ne.
kasuwa ne.
Masha Allah.
Ah, da kyau.
Brother na da yake koyarwa, eh mana, yana da ofis ɗinsa inda yake gudanar da kasuwanci.
Amma kuma
Ban katse ka ba, injiniya.
Eh.
Kaga yau muna magana ne akan maza da suke dafawa matansu, suke zama bango, abin jingina ga matansu, su ga cewa matansu sun cimma burinsu ko a wani irin kafa ko kuma a kowane irin sector ko kuma wuri da ita wannan mata ko wa'annan mata suke so su ga sun shahara a ciki. Da wa'anda suka yi boko da ma wa'anda a ce in yanzu matar mutum ba ta yi boko ba. Shin me za ka ce akan wannan abu?
To, alhamdulillahi, shi ko da yaushe ina faɗa ko kuma masana suna faɗa cewa ɗin duk al'ummar ko kuma society da aka samu ci gaba, aka samu nasara, su ilimi shine gishirin ko kuma shine pillar na wannan da zai ƙoƙarin taimakawa a kai inda za a kai. Musamman mu a nan ƙasanmu ta Najeriya, har gobe matsalar da yake faruwa shine za ki ga gwamnati, wa'ansu gwamnatin, wa'ansu suna ƙoƙari sosai, wa'ansu gwamnatocin, wa'ansu kuma sun taking abun loose da ba su ba da mai da hankali ba, musamman akan ilimi. Sannan kuma bari in koma baya. Shi ko da yaushe, kamar yadda kike mun tambaya, gudunmawa da ya kamata mata su samu a zamantakewarsu ta aure ko kuma a rayuwarsu gabaki ɗaya. So tun daga wajen neman aure ake samun damuwa ko kuma problem. Ita da shi ba a samu understanding ba. Ya kamata kafin a ce an kai da point ɗin aure, ya kasance kai da ita kun fahimci Kun fahimci kanku cewa ɗin za ku iya zama tare, sannan
yin aure,
Inda kowa ya dosa.
kuma as a partners. Ko da yaushe ina faɗa cewa ɗin ita mace kamar mu yadda a nan al'ummar mu Hausa Fulani muke kallon mace, muna kallon ta kaman wata wadda take Yawwa.
take ƙasƙantacciya.
Sannan kuma bayan wannan ɗin za ka ga kuma ko da yaushe addini ko kuma Kur'ani ya gaya mana cewa ɗin ita mace kamar abokiyar zaman ka ce.
Zama ce, gaskiya.
Yawwa, a rayuwa. Sannan kuma yana da muhimmanci ya kasance kun tafi tare, kun tsira tare. Tafiya tare da tsira tare ɗin, tun daga neman aure da na ce zan yi bayanin, yana da muhimmanci ka san menene.
Yanzu yallaɓai, ban katse ka ba.
Eh.
Yanzu tun so lokacin da ka je neman aure, ka riga ka san kai ga irin macen da kake so tunda ka yi karatun nan. So ba abin mamaki ba ne in ka so kai ma ka auri wadda ta yi karatu mai zurfi kamar yadda kai. So tun a wannan lokacin dama ka zaɓe ta ne saboda tana da passion ɗin nan na karatu, ko kuma a'a, ko da a ce ba ta da shi kai za ka sa mata, ko kuma ma kai ka sa ta har kai encouraging ɗinta ta je ta yi karatu mai zurfi na zama likita?
To, alhamdulillah, ni matata mun yi aure tana level 1, gidansu su ma 'yan boko ne, suna son karatun. Sannan kuma a wannan point ɗin mun samu fahimta cewa ɗin za ta ci gaba da karatu. Ce to, nan kuma mu dama gidan karatu ne, musamman babanmu, za ki ga duk sirikansa waɗanda suke karatu suka ɗauki musamman ilimi, musamman suka ɗauki ko abubuwa da yake na rayuwa da muhimmanci, za ki ga su ne frontiers ɗinsa. Za ki ga yana respecting ɗinsu, musamman ilimi. Za ki ga duk sisters ɗina babanmu, ina ganin ba da ba ta da masters, sai dai in ba ta da wannan passion ɗin, she is not so passionate ta yi ɗin. To kin ga wannan mutum sai a ga ina ne yake da wannan mai strength ɗinsa, iya ƙoƙarin taimaka masa.
Ina
Kamar yadda na faɗa cewa wajen neman aure, bari in gama wannan point ɗin nawa. Shi mace za ka zauna
To yallaɓai, minti kaɗan, bari mu je mu sha ruwa mu dawo. Na ga kana son magana, Asma'u na son tambaya. Bari mu je hutu mu dawo, in muka dawo sai ka ɗora. Masu kallon mu, za mu je hutun ɗan ƙanƙanin lokaci. Muna nan dawowa, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan ƙanƙanin lokaci, a inda kafin mu tafi hutu mun karɓi baƙuncin Injiniya Usman Ali Balarabe. Yallaɓai, barkanmu da dawowa.
Yawwa.
Barka da dawowa.
So kafin mu tafi hutu kana gaya mana yadda ka tun daga wurin nema ka san ga abin da mai ɗakin ka take so ta yi, kuma har ka bata ƙarfin gwiwa tun da ka ce tun tana aji ɗaya a jami'a lokacin da kuka yi aure. To tambaya ta a nan shine, me isa wasu mazan ba sa tallafa wa matansu wajen neman karatu ko kasuwanci kamar yadda ka yi?
To alhamdulillah, kusan in ce matsalar da take faruwa musamman ga maza, ga mu maza ake samun wannan tsokacin na rashin ba mata dama su yi karatu. In ce na farko yanayin rashin orientation ne gaskiya muke da shi. Orientation ma'ana da mutum yana ɗan tafiye-tafiye, musamman ba ma wai a ce ka fita ƙasar waje ba, ya kasance kana zuwa irin ɓangaren kudu, kana gani kana cuɗanya, yauwa, musamman da ragowar tribes.
Cuɗanya kenan.
Kaga za ka haɗu da Yaraba, za ka haɗu da Igbo, za ka san menene ya matansu suke, kuma wannan shi zai ƙara maka confidence da courage ka ba matarka support cewa ɗin ita ƙasar nan ko da yaushe ta Malam Aminu Kano ya ce Kano Kano ɗaya ce amma kowa ya san gidan ubansa. So yayin da ya kasance ka zo ka hana matarka ita ta je ta yi karatu, meanwhile ana buƙatar mata kuma a ɓangare da dama, ɓangaren lafiya, ɓangaren ayyuka da dama.
Haka ne.
Ayyuka ma'ana akwai abubuwan da ya duk wani ministry ko kuma in ce wani sashi na gwamnati akwai ɓangare na mata da ake wannan gurbin. To kaga in ya kasance mu maza ba mu ba matanmu dama ba su je su yi Karatu. Kaga wannan dole za a ɗauko wa'ansu ne a sa su a wannan gurbin, sannan kuma ya kasance ba a sami mu Namu kuma ya kasance muna maida su baya.
abin da ake so ba.
Kaga ka kawo ni daidai a inda nike son in yi tambaya. Kaga da nake cewa ban iya kasuwanci ba, kake cewa dama ai ban samu mentor ba ne. Yanzu a kasuwancin da kake yi na Singa, ni yanzu a mace ina son in shiga cikin wannan kasuwancin. Ta yaya kake ganin cewa ya kamata in shiga wannan kasuwancin? Kuma ni a yanzu a yanda nike da mace, so duk yanda zan ce cewa zan shiga, zan yi fito na fito da mace da namiji ba ɗaya ba ne. Experience ɗin ba ɗaya ba, ƙarfin ma ba ɗaya ba, yanayin yanda zaka shiga kasuwa ma, yanda mutane za su tarbe ki ma ba ɗaya ba ne. To kai a yanda kake kai ɗan kasuwa yanzu, ka gane, da yanda za ka yi mentoring mace ita ma ta yi ta wannan kasuwancin, da ita ma mace in ta shigo kasuwancin, ya za ka yi ka karɓe ta? Ka gane, a cikin irin wannan kasuwancin naka da kake yi.
Wannan abu ne wanda
Saboda ka ce an buƙaci mata da yawa a sectors, wurare da yawa.
Daban-daban.
Yauwa.
Wannan abu ne wanda ya fi komai sauƙi. Ina ganin wannan matsalar ma already ina ganin ni na jagorance ta, ni na rubuce-rubuce musamman ɓangaren kasuwanmu ta Singa, wadda ƙarƙashin jagorancin Barista Junaidu Muhammadu Zakari, wanda ya ba da umarnin cewa ɗin a je a duba a shigo da mata a cikin jagoranci ma da shugabancin kasuwar. Wanda ina ganin ni na ba da wannan, ni ne proposing na wannan abun, kuma mutane musamman trustees na kasuwar, iyayenmu, suka ba da ƙarfin gwiwa a je a yi wannan. To amma matan su ma ana ɗan samun wannan, in ce ɗan ƙalubale na ba su da wannan zeal ɗin, ba su da wannan anxiety ɗin, ba su da irin, ba sa so su zo a yi tafiyar da su ɗin.
Da su.
So kaga wannan yana sa duk yadda mutum ya kawo
To ai ko maybe suna gudun
Baka tunanin kamar yadda
yana so ya kawo
tsoro, eh.
Yawwa, ƴan uwa suke
Yawwa.
Tsoro.
suka faɗa, tsoro ne.
Kaga kamar yanzu a Kano kaf kwari mace ɗaya ce FMK.
Wanda ta shahara.
Wanda ta shahara dai a kasuwa.
Ita kaɗai a kasuwanci a mata.
To
To yanzu a kasuwarku wani irin damammaki za ku yi don ganin cewa mata ma kun ba su daman nan sun shigo su ma harkar kasuwanci a Singa?
Mu ma akwai matan da suke yi wanda suka shahara
A Singa.
A Singa?
sosai a Singa.
Okay.
Kin ga akwai kamar Hajiya Sa'ada Isiyaka Rabiu, akwai Maimuna, ita ma Isiyaka Rabiu, sannan da ragowar sisters ɗinsu. Kin ga suna da shaguna kuma ana irin waɗannan kasuwanci. Kuma ba ma a Kano ba, a ƙasa gabaki ɗaya ana jin su suna wannan kasuwancin. Amma kamar tambayar da kike mun cewa ɗin wane support ya kamata a bayar ɗin, shi ko da yaushe kasuwa ba ta da wani, kamar da na faɗa, wani full definition. It's all about demand and supply.
Na
Ba za ki je mutum ka shiga kasuwa da ka ba, za ka duba akwai abubuwan da yake kera, akwai abubuwan da suke seasonal ne, musamman trading. Profit ɗinka is been limited, it has been limited. Ma'ana misali kamfani ne kake siyan kaya, ko da yaushe kamfani ƙoƙari yake ya za a yi minimizing turnover ɗinsa kuma ya maximizing profit ɗinsa, za a yi ya maximizing profit. To dole za ki ga sana ana ta samun ƙarin farashi a kasuwa. To wannan mostly a baya mutane da dama sun zo sun taɓa limit da 'yan kasuwa. Yanzu ma in kika je, price ɗin da yake a kasuwa ba ma shi ba ne ba yake a wannan ɗin.
Injiniya.
To abin da yake most important shine mace, ko ba ma mace ba, ya kasance an bata
Ma waye.
Goyon baya.
Na farko no ka zauna da ita ka ji meye take so ta iya sayarwa a Singa. Ai Singa kasuwa ce take da abubuwa da dama.
Da dama, haka ne.
Ma'ana za ka duba ka yi environmental scanning, ma'ana ka duba ki ga menene za ki siyar. Abin da za ki siyar shine wannan environmental scanning ɗin. Za ki duba ki ga a wane location ne ma a Singa ake irin wannan business ɗin. Sannan bayan nan za ki conducting SWOT analysis. These are the key determinant da za ki considering don ki iya ƙoƙarin za ki duba ki ga menene strength ɗinki, some of your weakness ɗin da za ki turning ɗinsu into strength, some of your threat Za ki turning ɗinsu into opportunities da sauransu.
Da kyau.
To dole mutum sai ya duba ya ga wannan. Ka duba ka ga menene, sannan kuma ki ga menene za ka siyar, sannan kuma me ya kamata yake da potential.
Kafin ya faɗa.
Ma'ana potential, menene za ki saya yake da riba. Ba wai kana da kuɗi ba kawai ka ɗauka ka je ka sai kaya.
Ka je kawai ka faɗa.
No. Akwai abubuwan da yake za ka siya so kake in ka duba kasuwar Singa is a competitive market. Daga shago na farko har shago na ƙarshe ana sayar da kaya iri ɗaya.
Injiniya.
Hafsat sai ta take
Afuwan.
Eh, to
injiniya, injiniya, injiniya.
Yawwa.
Amma ina.
To, ni dai kafin in hau tebur ɗin nan, da na tambaya na ce waye baƙonmu, sai aka ce min wani shahararren ɗan kasuwa wanda ya tallafa wa matar shi har ta cimma burinta. Na ce ɗan kasuwa anya? Aka ce min eh.
Tabbata.
Ta yiwu zamani ne da kuma background ɗin da ka samu, tunda kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ka faɗi ma inda ka fito, mahaifinka ma wani irin mutum ne. So ba abin mamaki ba ne in ka sa wa matarka hannu ta cimma burinta ko kuma ta ƙara ci gaba da karatu ta zama abin da take so ta ga ta zama. Wannan fa kasuwan naku ya yi ƙaurin suna da Kwarin ne da Singan kuma kawai ku karan kanku ɗungurungun ɗinku 'yan kasuwa kun yi ƙaurin suna sosai a wurin ƙin tallafawa mata ko kuma ƙin huɓɓasawa ko dafawa mata su ga cewa sun zama wani. In fact, a yanda ni na sani kuma a yanda ni nake ji, ɗan kasuwa ne ma wanda matar shi ma ba za ma ta ma koma makaranta ko ta yi sana'a ba. Kana cikin su, kana mu'amala da su, dole kana ji suna maganganu.
Ka san
Shin menene kake ganin cikin dalilan da ya sa ɗan kasuwa da yake ganin yana so ya ci gaba suke ƙoƙarin kuma su dinga don kwaɓar da matansu? Menene dalilan da dole suna da hujja?
To, kamar yadda na faɗa ɗin, maza mu ba mu da orientation. Kuma insha Allahu rabbi, kin san in kika ɗauki kasuwanci a da da kuma kasuwanci yanzu, musamman abin da yake ɗan faruwa a yanzu, zaki ga most of the kasuwannin Kano an canja leadership ɗin.
a yanzu,
Musamman in kika ɗauki kasuwar mu ta Singa, you can imagine that waɗanda suke jagoranta ta, zaki ga akwai doctors, akwai engineers, wanda ma yake chairman ɗinmu ma lawyer ne.
Da kyau.
It's better ya kasance tun kana da rai ka iya ƙoƙarin
Ina da tambaya.
Gina.
Gina ita matarka, ko kuma ya kasance ba ma mata ba matarka ba ga baki ɗaya, kasance waɗanda ma suke kusa da kai mata. Kuma musamman a yanzu muna da abubuwa da dama muke ta ƙoƙarin yadda za mu yi programs, mu shiga ƙauyuka, musamman mata, kamar da kika faɗa, 'yan kasuwan Kano a da ba a yi, amma a yanzu insha Allahu rabbi ba za mu dawo ba sai dai nan ki ba mu labari.
To. Injiniya.
Ina da tambaya.
Asma'u.
Na'am.
Ɗan riƙe tambayan nan. Bari mu je mu sha ruwa mu dawo. Masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, muna nan dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Injiniya, sannu fa, yau muna ta tambayar ka abubuwa.
Sannu.
Yawwa.
Hajiya Asma'u.
Hajiya Fatima.
Fatima Asma'u.
Okay, to.
So kafin mu tafi hutu, ka yi magana akan yadda kuke ƙoƙarin don ganin cewa kun koya wa mata yadda za su yi kasuwancin nan, sannan don ganin kun ɗora su a kai. So ka san ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kullum a teburin nan na mata a yau muke magana akan tallafawa mata da dafawa mata saboda sha'anin rayuwa. Yanzu akwai wata wadda ma za ka ga an mutu an bar mata dukiya, amma bata san yadda za ta sarrafa wannan dukiyar ba, saboda kaga yau da gobe kullum ana ɗiba daga abu, dole wata rana zai ƙare.
yadda za ta
So irin wannan mata da suka tsinci kansu a irin wannan yanayin, ta yaya zaka, wace shawara zaka ba su, ko kuma wani abu zaka faɗa don ɗora su akan yadda za su yi achieving financial literacy?
Ok, to yana da muhimmanci mu iyaye su mai da hankali akan ilimi na yara mata da kuma manyan matan ma. So wannan in ya kasance ka ba mutum ilimi kuma ka ba shi training. Ilimi ma'ana akwai na boko, akwai na Arabiya. Shi ilimin boko shi zai koya maka rayuwa ko kuma hanyar da za ka zauna lafiya ko kuma dabarun da za ka yi don ka iya ɗan riƙe kanka. Shi kuma ilimin addini, ita kuma ilimin addini shi kuma zai koya maka rayuwarka right from day one da aka haife ka har mutuwa. Sannan kuma Zai koyar maka da yadda za ka zauna, shi ma za ka yi kasuwanci, ya kasance kuma ka zauna da mutane lafiya. So wannan kuma shine farko abin da yake muhimmi da sauransu. Ina ganin akwai hanyoyi da dama, musamman mu matasa, musamman a ƙungiyance akwai kuɗaɗen da muke ta haɗawa ɗin da ya kasance musamman matan da suke da rauni da ba su da jari. Already mun fara programs ɗin da za a iya ɗaukan su a iya koya musu sana'a wadda kowacce take so. Kamar yadda na faɗa ɗin, mutum shi ya san mai ɗaki, shi ya san inda yake masa yoyo. To kin ga ba ka ɗauki mutum ba ka ce zai koyi kasuwar singa ko kuma ka ce zai koyi kwari. To dole sai ka yi weighing ɗinsa, ka ga me yake so yi.
Me ya fi ƙarfi
Sannan kuma sai ka ƙoƙari ka tallafa masa a wannan ɓangaren. Daga nan kuma sai ka, bayan ka tallafa masa, sai ka yi monitoring ɗin rayuwar da zai yi a wajen wannan kasuwancin.
Progress.
Sannan bari in zo ga ɓangaren mu, musamman waɗanda muke da iyali haka ɗin. Miji ne ya kamata tun yana raye ko kuma yana da yanayin yadda zai yi ɗin, duk abin da yake na rayuwarsa ya kasance yana involving ɗin matarsa. Akwai abubuwan da ya kasance shi ko da yaushe aure, in ka karɓi aure kana ƙoƙarin, akwai abubuwan da akwai requirements ɗin da ake baka aure, ma'ana za a ce ciyarwa, shayarwa,
Tufatarwa.
Ilmantarwa, Tufatarwa, tarbiyya, duk waɗannan abubuwan.
Tarbiyya.
To kin ga in kika ɗauka za ki ga ba ma ƙoƙarin mai da hankali waɗannan Abubuwan mu iya ƙoƙarin bibiya ko kuma mu iya implementing ɗinsu a zamantakewa aure, wanda kuma kamar yadda na faɗa ɗin, wannan rashin understanding ɗin shi yake kawo damuwa.
abubuwa.
Understanding matarka tun farko, ka san meye ba ta so, me kake so, meye tarbiyyar gidanku, meye tarbiyyar gidansu. To dole akwai tarbiyyar set of conduct ɗin da za ku yi, ke da ita za ku zauna ku yi pointing ɗin yadda za ku compromising, ku iya zama zamantakewa ku ta aure ɗin, yadda kuke son tarbiyyar yaran ku ta kasance yadda. Amma za ki ga an yi aure, wani yana jin haushin wani, yana jin haushin, ka rasa wannan aure aka yi ko kuma me aka yi.
Ko makiya ne suka yi aure.
Ko makiya ne suka yi aure. So bayan wannan kuma
Gara da Allah ya kawo mu gara da Allah ya kawo mu ɓangaren zamantakewa.
Na aure.
Yanzu a ganinka, na san akwai wasu mazan da yawa da suke da tunanin cewa ai yau in na dafa matata ta yi karatu ko ta yi aiki, ta fara ɗan karɓar silalla, akwai lokacin ko gaɓar da za ta zo ta fara jin ai da ni da ita Yauwa, ƙarfinta ya ka da ni da ita ai kan
Za ta raina shi.
To wallahi wannan babban kuskure ne. Mace a gida ta fi kowace, ta fi namiji tausayi. Sannan kuma ta fi namiji jin ƙai. Sannan kuma dukiyar ta wace ce? Eh, tata ce.
Kai, ai yan kasuwa suka ji wannan magana da ka faɗa.
Sannan kuma dukiya ta mace, ma'ana tana da yara da kai.
Za a samu matsala.
To wannan yaran duk yadda kai A kansu zai ƙare.
Kansu zai ƙare.
Sannan kuma in baka koya mata ba ɗin, za ka faɗi a saka a rami. In aka saka a rami, sai kuma su zo su abusing ɗin wannan dukiya.
Wannan haka yake.
Amma in ka zauna ka koyar da ita, kai mentoring ɗinta, ba a ce ka ɗauka ka bata ba.
Ka bata ba.
Akwai shi kansa zama da kan da take yi. Akwai inda za ka yi ƙoƙari ka Recognizing ɗinta, ka ce eh, wannan mata ta ce.
Nuna mata.
Ni ba ma ina magana
Kamar misali ka ba ta guarantor, ka yi guaranteed ɗinta cewa ɗin a yi business da ita. With zero capital za ta yi kasuwanci.
Eh, ni yanzu ma ba ma ina magana wai ka ɗauka ka bata ba.
Sannan kuma bayan wannan
Ka barta ta nemi nata.
Kama barta ta je ta yin ma, ka barta ta je yi ma.
Ta nemi natan. Ka san wasu mazan za su ga kamar ai in ta fara earning, ita ma za ta ji kamar tana da kuɗinta.
Za ta daina sosai.
Akwai maybe wasu suna gani kamar ma ɗan biyayyar da ake maka, yi na yi bari na bari, kamar duk za ta daina
Za ta
To kin ga tun daga day one kenan maganar da ni
saboda tana ga ita ma
An
wajen neman aure babu fahimta.
fahimtar juna gaskiya.
Gaskiya.
Babu a samu full definition na zamantakewa ba.
Amma ka yarda da akwai masu ƙarya?
Eh?
Akwai masu ƙarya.
A, kin ga
Za ki fito wa mutum, za ki ce cewa ni ga kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza ne. Kuma zai ce ya yarda. Zai ce ya yarda da wannan.
Sai an shiga.
Amma yana ganin cewa kamar in Kin shigo ciki, a in kika ga yanayin auren zaki fi tankwasuwa, saboda daga waje yana ganin kamar
To ai ni abin da nake gani, abin da yake faruwa,
To ba a ɗaura ma abin tun farko akan gaskiya ba.
Shine ya ce ai akwai ƙarya.
yayin da ka fito kai ƙarya, is like kana ba ta weapon da za ta yi attacking ɗinka mu.
Na'am.
Haka ne.
Mutumin da ko yaro ne ya kai ya laifi a gida, yana expecting za ka zo ka doke shi ko ko ka kore shi ko no, sai ka ja shi jiki, sai ka ji me yasa ya wannan abun.
Haka ne.
Sai ka zo sai ka yi masa alƙawarin cewa ai in ya ci gaba da wannan abun da abubuwa kaza da kake so ka yi masa, abubuwa kaza ba za ka yi masa
Na'am.
Ba za ka yi ba.
Sannan ita ma ɗin da za ta zo a yau, maybe kai mata magana, is like har gobe har duniya ta tashi ba ta taɓa ganin ka da wannan darajar ba da kima.
Darajar,
Ba ta ga
Abu in za ka yi kai ɗin, sannan kuma bayan wannan ɗin, ita macen da kake ƙoƙarin a yanzu, in mutum ya faɗi ya mutu, ba wanda zai taimaka maka sama da ita.
Gaskiya.
Haka ne.
Wannan 'ya'yan 'ya'yanta ne.
Wannan maganar da Fatima take na
So
Abin da Fatima take yau ba yi magana.
kan cewa Wasu matan sai su fi ƙarfi. Ai akwai wanda suke yin haka din. Ba wai shi wannan tunanin da mazan suke yi, ai ba wai daga sama ya faɗo ba.
Babu
Ya faɗo ba, gaskiya.
Akwai matan da suke Yawwa, akwai matan da suke yin haka din.
Sun ga an yi ne.
To amma inda mutum zai samu sa'ida ko kuma zai samu mafita shine ya karanci ma wace ce matar shi. Wanda fa idan ta samu kuɗi za ta yi maka hawan ƙawara, tun tana matsiyaciyarta za ka gane. Sai dai kai ba mai studying
Tun daga
Eh, kisan da haka da akwai haka kuma sai in ga kuma kamar har sai
wace ce ita ba.
Tun daga day one.
bango ya tsage kadangare ke samu wurin wuce.
A'a. Ai wannan abin da Fatima take faɗa shine mace ta zo ta goga, ko ba haka ba?
Ta ji ita ma ta isa, ƙarfinta ya kai.
Yawwa, ta nemi ta fi ƙarfin shi mijin da ya ma tallafa mata har ta kai wannan wurin.
Na gane, na gane.
To wanda za ta yi wannan, ko a bai tallafa mata in ba ma, in dai shi mai lura ne, Akwai abin da ake kira wannan abin nan points ɗin, zaka gani zaka gane.
Akwai reni, akwai ɗan reni.
To,
To amma ina aka bar ina aka bar sharaɗan neman auren?
Yallaɓai. Yallaɓai, ɗan riƙe wannan tambaya kaɗan, bari mu je mu ɗan tsahirta mu dawo.
Ko kuma,
Masu kallon mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci yanzun nan, ba da daɗewa ba za mu dawo. Ku saurare mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu kamar yadda muke jin daɗin kasancewa da ku. Yallaɓai, kafin mu tafi hutu, kamar na ɗan katse ka, kana son ka ɗan ba da wani point. To, muna sauraron ka.
Ita rayuwa in ce ta mace ko kuma ma'aurata, kamar yadda nake faɗa ɗin, tun daga neman aure kai da ita ya kasance kun samu fahimta na komi na yadda rayuwarku za ta kasance. Daga nan mutum zai san me weakness ɗinta. Za weakness.
Amma ka san a waje ana ɗan ɓoye-ɓoye. In ɓoye hali, ka ɓoye hali.
In dai mutum ba za a sa sentiment ba, dole za ka fahimci wani abu.
It's not as easy as it
Sai dai in kun sa sentiment, kamar yanzu akwai abubuwan da ba ka so, kuma abin da yake
Sai ka danne saboda kana so ka aure ta ko dan
Ai magana da
Tana so yawa.
sauran abubuwa.
To kin ga akwai auren da na sani kusan in ce sati ɗaya ya lallace. So za ki ga akwai dalilai waɗanda bai kamata ba a ce ana samun irin a ce aure ya lallace ko kuma an yi samu irin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala shine abin da ya fi fushi
da akai halal ba.
a kai da sauransu. Sannan bayan wannan ɗin, ya kasance ita ma macen ana samun wani lokacin damuwa. Bayan mu maza, most of the fault yana mun san mu muke da kusan 80 to 70 to 80% na kuma already na amsa cewa ɗin mu ma akwai rashin orientation ko kuma awareness da sauransu da yake tattare da mu, wanda insha Allahu rabi ina ganin
An fara samun sauƙi.
An fara samun sauƙi da ɗan wayewar kai.
fara mun fito da hanyoyin da za mu iya
Ni tambayar da nake son in yi shine, a bincike ya nuna, na yi magana da mutane haka, shi wannan ba wai ma yana da matsala da matar shi ba ne wai ko ba za ta yi waye za ta yi wa shi, yana ma son ta je makaranta. In fact sai da ya ce ma shi zai sa kuɗin shi ma, zai tabbata ko da baban da yana biya, shi zai ci gaba da biya saboda ya sa kuɗin shi, amma ba za ta yi aiki ba.
Yauwa.
Ka gane?
To wannan gaɓar kusan ni in ce akwai cases da yawa da ne intervening. Yanzu nan akwai, ina jin wata kusan colleague ɗita ce, maybe za ta saurari wannan program ɗin. So amma ta same ni ta ce ta samu aiki a US. So kuma ita tana so ta samu aiki a wani ƙasa. So tana so ta tafi, mijin ya yarda, sannan kuma iyayenta ma sun yarda.
Shi ma iyayensa, amma irin 'yan dangi haka suna ta Ai wannan abun ya fi komai sauƙi.
Suna ta cece kuce.
Ai tun da mijinki ya yarda na farko, kuma kun ga iyayenku
Gaskiya.
Su ma sun
sun yarda, sun sa albarka, to kawai dama duk abin da yake, kin san wani lokacin muna compromising sosai. Compromisation yana faruwa sosai, musamman yayin da zaka zauna kai magana da matarka. Ya kamata ka mai da hankali subject to her, kar ka yi hirar wani third party.
Sosai.
Yayin da zaka je gidanku, tana ana samun damuwa.
Neman verdict ɗinsu.
In ka zauna ka je gidanku, duk yadda za a yi maka magana wacce ai tana nan lafiya lau, duk yadda za a dinga difin ɗinka a ji wani abu, damuwarku ya kasance faɗanku da abunku dama sa'anni ne, partners ne ku.
Bai shafe su ba.
Ba wanda yake, ni na ganin mace dan misali ta buge ni ta kaza, ai duk we are all friends, tunda misali abokiyar zama ce.
Ba ta dai buge kan ba buge kan ba injiniya.
Abin da zai kasance mace samu matsala da ita shine ya kasance an sami waɗanda suka jagoranta aka nemi auren, mutunci, an fara cin mutunci.
An ci mutunci.
To kin ga wannan wani abu ne ki da zai iya ƙoƙarin ya iya lalata auren da sauransu. Kuma dole 'yan uwanta, 'yan uwanka, dole ku appreciating juna.
Juna.
Kuma ya kasance ko da gidanku za ta je, hirarta da ƙannenka, sisters ɗinka, ya kasance babu magana third party.
Ya dai kare mutuncin ta yadda take kare nashi.
Yawwa, sannan kuma bayan wannan, ko saƙo za ka bayar, ina faɗan cewa kaka ba matarka ta kai wa iyayenka ko ƙannenka ko 'yan uwanka.
Kai ka kai?
Yana providing mistake sosai, sai dai in su ne suke appointing ɗinta as a proxy ta je ta kai. To kin ga wannan, amma yayin da ya kasance sai a samu wannan dispute ɗin, su ce ai yaushe wace ta zo har za ta fara cewa ita za ta fara ce mana kaza, ta fara kaza.
Za ta fara yin kaza.
To kin gani, ya kasance duk jagorancin da aka bata gidanka da take ciki ko kuma gidansu ko kuma oda inda ya shafi wa'ansu daga ban mutane.
Yanzu yallaɓai, from abubuwan da muka tattauna ta ɓangaren kasuwanci tsakanin maza da mata da kuma abubuwan da ka ɗan faffaɗa mana game da zamantakewar aure, wace shawara za ka ba wa mata wanda suke so su fara kasuwanci kuma mazajen sun hana? Sannan wace shawara za ka ba wa maza ko nasiha za ka yi wa mazan da ba sa taimakon bayan matansu ko suke ba su gudunmawa wajen cimma burinsu a rayuwa?
To, bari in fara da ɓangaren mu maza ɗin. So, alhamdulillahi dai ina ganin kamar da ake muka tattauna ɗin, matsalallukan da suke faruwa kusan in ce a da ne suke faruwa, musamman a yanzu zamani ya zo, mutane suna tafiye-tafiye, mutane kuma suna karance-karance, kuma siyasa, yanayi, muna yanayi na siyasa, kuma wannan shi kansa yana ƙoƙarin nisantar da mutane mu maza cewa ɗin yana da muhimmanci ya kasance matanmu mun bar su suna zuwa makaranta, sannan kuma suna engaging a other abubuwa da ya kasance ko aikace-aikace na gwamnati, wanda wannan gurbin shi zai taimaka su kansu ɗin ya kasance sun nemo wannan damammakun da yake na ɓangaren mata, da ya kasance wanda suke na baya sun amfana. Sannan kuma akwai abubuwa da dama ina jin da aka yi just recently, kamar loan da federal government ta bayar, Ministry of Trade, Industry and Investment. Ina jin sun aiko kuma sun ba Kano, ina jin priority, an ba da grant da kuma loans, musamman na in grant ne ina ganin an ba wa musamman mata slot da sauransu. So za ki ga akwai wannan gap ɗin da yake kuma tunda intervention ne. Kin ga
To yallaɓai, a taƙaice dai wani kamar hanya kake ganin maza 'yan kasuwa za su bi don ganin kawar da wannan kallon da mutane suke musu na cewa ba sa son goyon matan bayansu wajen ganin sun cimma burinsu a kasuwanci ne ko karatu ne ko aikin office? Don da wuya ka ga ɗan kasuwa, za ka daɗe baka ga ɗan kasuwa ya bawa matar shi tana aikin ka tafi tun 8 sai 5 ba.
So wani abubuwa kake ganin ku 'yan kasuwa za ku yi don ganin kun kawar da wannan kallon da ake muku?
To, alhamdulillah, kamar da yadda nake faɗa, ba kulle ba ne ba zai sa mace ta zama ta dinga Kullen ma sai ya fi sa za ta dinga misbehaving.
Ta zama ma
Tunda in ka kulle ta, ai akwai social media, akwai waya a hannunta.
Akwai makota.
Kuma in ka ɓoye waya, ai baka tare da ita 24 hours da sauransu.
Koyaushe.
So shawarar da zan ba mu shine din mu bi Allah kuma mu ji tsoronsa. Sannan kuma mu mai da hankali, musamman mu sa a zuciyarmu cewa mace ita ce abokiyar zama, kuma ita ce wadda take next, musamman in aka ce ba yau ba ka yi a yau da sauransu.
Ka faɗi.
So ita ce za ta taking responsibility na gida, 'ya'yanka da kuma
Gane.
Other abubuwanka. So in baka bata wannan damar ba, ta duba, ta ilmantu, ta kuma san me ya kamata, musamman harkar kasuwanci. So yana da mahimmanci, musamman programs ɗin da ake ta fitowa da shi, musamman mu a ƙungiyarmu ta SMDA da muke da vocational centers da kuma skill acquisition, musamman ga mata. Kuma mun akwai funds ɗin da ake raising individually, ba ko ba wai mutum ɗaya ba. Duk wanda yake da a kasuwanci, mai taro, mai sisi, an nema an haɗa. Kuma wannan funds ɗin wanda yana cikin wa'ansu kuɗaɗe, ina jin a yanzu wa'ansu manyanmu da ina ganin bana jiya na dawo daga tafiya, so da I will be part of shi. Ina jin mun je asibitin Murtala, mun akwai waɗanda suka, ina jin aka sa bom a masallaci, da kuma ragowar marasa lafiya, mun tallafa musu kusan da kimanin kuɗi miliyan 10.
An
Oh, masha Allah.
Ce.
Yallaɓai, in muka riƙe ka a nan ba za mu tashi ba.
Ba za mu daina.
To, Hafsa, a gurguje shawara.
In to gaskiya ni shawara na a gurguje ga mata ne. Eh, ga mata ne, because mu ina ga a nature ɗinmu ne, a yanda muke neman iya wuce gona da iri. Haka muke. Haka muke ko mun akwai abin da ake cewa, "If you give someone an inch, they will take a mile." To mu mata mun iya wannan abu.
Saba wannan.
In aka ba mu wuri, mun iya wuce makaɗi da rawa. So shawaran da zan ba su shine su yi ƙoƙari su san iya huruminsu. A matsayinki na mace, musamman ma ko a ce ko ma ba mata aure ba, in mahaifinki, kamar a ce yanzu ko in budurwa mahaifinki ya baki dama, tunda yanzu na tabbata yanzu kai da kake haka yau, in aka ce 'yarka ta zama budurwa, in tana neman wani daman da ta tsaya da kafanta, zaka tallafa mata. To in aka baki dama, ko mata aure ko ba mata aure ba, ki yi ƙoƙari ki sa tsoron Allah a duk al'amuran da zaki yi, saboda irin wasu abubuwan da mu mata muke yi idan muka samu dama shine yake sa wasu mazan ma ba sa ma sauraron cewa bari su bamu wannan dama.
Sosai ma kuwa.
So shi yasa na ce shawara na ga mata ne, duk daman da kika samu, ki yi ƙoƙari ki yi amfani da shi yanda ya kamata.
Yallaɓai, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. To, dama Hausawa sun ce laifin daɗi ƙarewa.
Gode sosai.
Masu kallon mu, a nan za mu dasa aya akan wannan maudu'i na mata a yau. Kar ku manta za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu a shafukanmu na YouTube ko kuma a manhajar Arewa 24 on Demand. 'Yan uwana, mai masu kallon mu sallama.
Masu kallon, assalamu alaikum.
Yallaɓai.
Assalamu alaikum.
To, Allah ya haɗa mu a wani makon in Allah ya kai mu. Bisalam.
Salam.